Ke matar aure, da ke nake, da ke nake matar aure. Mijinki ya aure ki ne dan a matsayin dan yana son ki aure ki, kuma ke ma kika amince dan kina son sa kika aure shi. Ai ko ya gama miki komai. Idan kika fito duniya, kika fito waje kina kallo, za ki ga mata dubunne da suka fi ki, suka fi ki komai, suka fi ki asali. Amma ya ji ya gani ce ke yake so. Da haka zaki saka mishi? Da shiga group din WhatsApp, da shiga maza suna ɗaukan lambobin ku, suna kiran ku a waya, kuna ba su dama kan cewa ba ku da aure. Wallahi tallahi, idan mara aure, idan mutum ya kira ki kina da auren ki, da farko amsan da zaki fara bashi, ki ga mai magana, wallahi tallahi ki putting din shi into his place, wallahi ba zai kuma kiran ki a waya ba. Wallahi fuska kuke ba wa maza, shi yasa suke ci gaba da kiran ku. Mafi akasari ma ba ku gana musu cewa ku matan aure ne. To billahi lazi ku kuka da kanku, wallahi ku kuka da kanku, ku ji tsoron ranar gamuwar ku da Ubangiji. Kuma ba inda Allah bai iya muku ba. Wallahi ba sai kun mutu Allah zai kama ku ba, Allah zai iya kama ku a duniya. Wallahi, wallahi, wallahi gara babu wani abu da namijin waje zai yi. Billahi lazi kina da auren ki, daga ranar da i gane cewa ke mata aure ce, kina tunanin wai shi zai aure ki kai ki gidansa? Ke ma ki fito ya aure ki, ki ci gaba da neman mijin wata a haka, ko wani ya riƙa ci gaba da neman ki, kina tunanin zai aure ki? Sannan kina tunanin mijinki ba zai gani ba rana ɗaya mijinki ce miki ki tafi, ba zai iya da ke ba? Ni ku kuna ja wasu matan auren da suke da gaskiya, kuna gwada musu cewa wannan social media din da ake yi bai da wani amfani a gurin mata aure, bai da wani kyau. Saboda akwai wasu wanda har ga Allah cinikin kayan su suke yi, harkar su suke tsakanin su da Allah da Nabi. Amma wannan abin da kuke kuna jawo wasu matan auren, billahi lazi tsunuwa tana hawa kansu, kuma mazajen su suna zargin su. Wannan ba daidai ba ne ba. Billahi lazi in za ku daina, ku daina. Wallahi tallahi kafin ku shiga cikin fushin Ubangiji, wallahi tallahi ga ku daina, wallahi ku daina, wallahi Allah kenan. Wannan musibar da ta mana yawa, wallahi tallahi ku daina, wallahi ku daina. Ya kamata idan za a yi adding mace a group, in ka santa, ka kira mace nan ka tambaye ta cewa za ka yi adding ɗinta a wani group, kuma group ɗin nan mata da maza ne, za ta iya ko ba za ta iya ba? One kenan. To kuma wannan tambayar ta marasa aure ce kwata-kwata. Mai aure ko ta ce maka eh, bai kamata ka yi adding ɗinta a group ɗin da maza ba, mazan wasu. For me gaskiya ina ga it's not good and it's not proper. Ba ma taimaka ma kanmu, ba ma taimaka ma kanmu gaskiya. Yanzu maganganu abubuwa sun yawa, kuna zuwa kuna adding matan aure a cikin group, kuna haɗa su da maza, maza suna ɗaukan lambobinsu, suna kiransu a waya, suna ce musu suna son su. Matan auren tun suna zamewa, suna a'a, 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 har wasu wanda shedan ya riga ya ɗaura musu gwaggwaransa sun riga sun amince. To yanzu ina amfanin wannan? Me yasa wannan musibar ba za ta yi yawa ba? Me yasa musibar nan ba za ta yi yawa ba? Tsakani da Allah da Annabi, ya kamata mu san girman kanmu, mu san darajar kanmu. A ke a matsayinki na mata aure ke.